Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, 21 ga watan Janairu shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce bari haske kasance kashi na biyar. Bari haske kasance kashi na biyar. Karatu na daga Filibiyawa Sura 4 aya 6 zuwa 7. Filibiyawa Sura 4 aya 6 zuwa 7. Kada ku damu domin kome, amma a cikin kowane abu, ta wurin addu'a da roko tare da godiya, ku bar roke-rokenku su sanu ga Allah. Salama ta Allah wadda ta fi gaban fahimta duka za ta kiyaye zukatanku da tunaninku ta wurin Almasihu Yesu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar ambatawa da aka bamu tana daga Ishaya Sura 48 aya 18. Ishaya Sura 48 aya 18 ya ce, Da kun kasa kunne ga dokokina, hakan nan da salamarku ya ɓuɓɓulo kamar kogi, adalcinku kuma kamar rakuman ruwa. Ishaya Sura 48 aya 18. Da kun kasa kunne ga dokokina, hakan nan da salamarku ya ɓuɓɓulo kamar kogi, adalcinku kuma kamar rakumar ruwa. Bari Ubangiji Allah ya bada fahimta. Amin. Bari haske ya kasance kashi na biyar. Bari haske ya kasance kashi na biyar. Bari haske ya kasance yana iya nufin bari salama ta kasance. Duk da haka akwai dangantaka tsakanin samun salamar Allah da kuma biyayya ga dokokinsa, kamar yadda muka gani a ayar tunawarmu a yau. Wato kaunataccen Ubangiji, idan ana so a mori salamar Ubangiji, to a zama masu biyayya ga kalmominsa da dokokinsa. Ɗaya daga cikin dokokin da wasu mutane ba za su gane ba ita ce a cikin Matta Sura 11 aya 29. Matta Sura 11 aya 29 ya ce, ku ɗauki makanku karkiyata, ku yi koyi daga gare ni, gama ni mai tawali'u ne mai kaskantar zuciya, za ku samu hutawa ga rayukanku. A wannan Matta Sura 11 aya 29 za mu ga inda Yesu Kiristi ya ba da umarnin cewa mu koya daga wurinsa domin mu samu hutawa, wato salama ga rayukanmu. Wannan yana da mahimmanci sosai, domin Romawa Sura 10 aya 17, Romawa Sura 10 aya 17 ya ce, saboda haka ban gaskiyarku ta wurin ji take bayanuwa, ji kuma daga kalmar Allah ne. Wato abin nufi a nan shine yadda mutum zai samu ban gaskiya shine idan ya ji kalmar Ubangiji. Ta wurin kalmar nan ne mutum zai samu ban gaskiya. Haka nan kuma akwai nau'ikan salama, wato salama tana nan daban-daban. Na farko muna da salama na yau da kullum. Za mu ga misalin wannan a Ishaya Sura 45 aya 7. Ishaya Sura 45 aya 7 ya ce, Ni ne na halicci haske, na halicci duhu, na yi salama, na halicci mugunta, in ji Ubangiji. Don haka mun ga cewa akwai salama wanda na yau da kullum yana nan. Na biyu kuma shine akwai salama mai girma. Za mu ga wannan misalinsa a Zabura Sura 119 aya 165. Zabura Sura 119 aya 165 ya ce, waɗanda suke kaunar dokokinka suna da babban salama, ba abin da zai saba musu. A nan na biyu mun ga akwai babban salama, wato bayan salaman yau da kullum shine na farko, mabiye da shi shine babban salama ko kuma salama mai girma. Na uku da ta biyo ita ce salama ko ta ina a kewaye. Idan muka duba Sarakuna ta Fari Sura 4 aya 24, Sarakuna ta Fari Sura 4 aya 24 ya ce, gama shine ya mallaki dukan yankin da yake hayin kogin, tun daga Tifsar har zuwa Azza, bisa dukan sarakuna da suke a hayin kogin, ya kuwa sami salama a kowane gefensa a kewaye da shi. Kaunataccen Ubangiji, mun ga na uku shine salama da take ko ta ina a kewaye, a baje da mai samunta. Akwai kuma salama irin kashi na huɗu. Za mu ga wannan salamar da aka ce tana nan kamar kogi, wato tana bubbulowa. Mun ga wannan a cikin Ishaya Sura 48 aya 18. Ishaya Sura 48 aya 18 ya ce, "Da ma kun kasa kunne ga dokokina, da salamarku ya zama kamar kogi, adalcinku kuma ya zama kamar rakuman ruwa." Mun ga salama tana nan da nauyinta har zuwa kashi huɗu. Kaunataccen Ubangiji, tambayar da ke zuwa a zuciya ita ce, wa ke ba da salama ta kowane irin nau'i? Wato a cikin salama guda huɗu da muka gansu daban-daban nan, wane ne yake ba da su? Ansar a sawake take, wato Allah ne mai ba da wannan salaman daban-daban. Yana ba da salama ta wurin ɗansa ne Yesu Kiristi, wanda shi ne sarkin salama. Idan muka duba Ishaya Sura 9 aya 6, Ishaya Sura 9 aya 6, za mu ga cewa an nuna mana cewa Yesu shi sarkin salama ne, don haka shi ne mai mallakar salama, shi ne kuma mai ba da ita. Wannan shi ne dalilin da ya sa manzo ya yi addu'a ga ikkilisiya yana cewa salama ta Allah wadda ta fi gaban ganewa duka za ta kiyaye zukatanku da tunaninku bisa gaskiya, wato Kristi Yesu. Filibiya Sura 4 aya 7. Za mu ga wannan a cikin Filibiya Sura 4 aya 7. Idan muka dubi har yanzu Filibiya Sura 4 aya 6, Filibiya Sura 4 aya 6 tana cewa, "Kada ku damu domin komai, amma cikin kowane abu, ta wurin addu'a da roko tare da godiya, ku bar roke-rokenku su sanu ga Allah." Wato, kaunataccen Ubangiji, duk cikin neman da muke, kada hankalinmu ya tashi, amma mu zo gurin Ubangiji. Yaya za mu zo gurin Ubangiji? Ta wurin addu'a tare da godiya. Idan ana addu'a, a tuna a yi ta godiya. Godiya babban abu ne ga cikatawar addu'a. Ma'ana, kafin a sami salama na Allah, dole ne a yi koyi na dogara gare shi, kuma ba za a iya amincewa da wanda ba a sani ba ko a yarda da shi a matsayin mai mallakar duka ba. Menene abin nufi? Idan ba yi na'am da Allah Ubangiji cewa shi ne mai duka namu, shi yake gudanar da mu, shi ne jagoranmu, to idan ba amince da wannan ba, zai yi wuya a zo gurinsa domin nema ko kuma addu'a. Bugu da kari, ba za a iya maganan yi masa yabo da kuma girmama shi ba kamar yadda ya kamata. Wato idan ba yi na'am an karɓi Ubangiji Allah ta wurin Yesu Kiristi ba, zai yi wuya a iya girmama shi ko a iya masa yabo. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta a cikin sunan Yesu Kiristi. Akan wannan bayani, ina ƙarfafa ku, ku biɗi Uban haske. Wane ne Uban haske? Idan muka duba Yakubu Sura 1 aya 17, Yakub Sura 1 aya 17, ya ce kowace kyakkyawar baiwa da kowace cikakkiyar baiwa daga sama take, tana kuma saukowa ne daga wurin Uban haskoki, wanda babu canji a tare da shi, ko kuwa inuwar juyewa. Mun ga cewa Ubangiji Allah shi ne Uban haskoki. Idan muna neman haske, to lalle ne mu tinkare shi, mu zo gare shi.
domin mu mori wannan. Kuma ina da mai tabbaci cewa za ku same shi kamar yadda ya yi alkawali a cikin Misalai Sura 8 aya 17. Misalai Sura 8 aya 17 ya ce, "Ina kaunar waɗanda suke kaunata, dukan wanda yake nema na kuma zai same ni." Wato, Ubangiji ya yi mana alkawali idan muka neme shi, shi da shi ne uban haskoki ko uban haske, to lalle za mu same shi. Bari Ubangiji Allah ya sa mu sadu da Ubangiji uban haskoki a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kuna son salamar Allah ya yi mulki a rayuwarku? To, ku zo wurin uban haskoki yau ta wurin ɗansa Yesu Kristi wanda shi ne sarkin salama. A furta zunubai, in kuma an riga an taɓa furta wannan zunubin, to, a yanke shawaran yin rayuwa mara zunubi daga yanzu. Wato, abu kashi biyu ake bukata daga gare mu. Na ɗaya shine fannin waɗanda ba su karɓi Yesu ba, a furta zunubi, a tuba, a karɓi Yesu, a tuba, a gayyace shi ya zo ya zama mai ceto a rayuwar kaunacece. Fanni na biyun shine waɗanda sun riga sun karɓi Yesu, a duba a ga cewa ba a rayuwa cikin zunubi kuma daga yanzu har abada. Kaunacecen Ubangiji, bari hasken Allah mai kawo salama ya haskaka ku da duk abin da ya shafe ku a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunacecen Ubangiji, matsayi na aiki da aka bamu shine an ce mana mu yi bimbini akan Korintiyawa ta biyu Sura 6 daga 14 zuwa 18. Mu yi bimbini akan Korintiyawa ta biyu Sura 6 daga 14 zuwa 18. Idan muka karanta wannan, ya yi magana ne akan menene ya haɗa haske da duhu. Mu haske ne, bai kamata mu haɗa kanmu da duhu ba. Mu na Ubangiji ne, bai kamata mu haɗa kanmu da na Iblis ko Beliyal ba. Bai kamata kankiyar duniya ta rataya a wuyanmu da mutanen duniya ba, a'a, sai dai kankiyar Yesu Kristi. Don haka matsayin aiki ya ce, a fita daga cikin dukan abin da ke wakiltar duhu a cikin rayuwarmu, hakan nan a zo wurin Yesu Kristi Almasihu wanda shine haske a yau. Bari Ubangiji ya bada zarafin yin haka, amin. A yi bimbini a kan Korintiyawa ta biyu Sura 6 aya 14 zuwa 18. A guji duk aikin duhu, kada a haɗa kai da masu mugunta da masu zunubi. Haka kuma a fito daga cikin dukan abin da ke a madadin duhu, a zo wurin Yesu Kristi Almasihu a karɓe shi, shi da shi ne haske. Bari Ubangiji Allah ya bada zarafin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da Fitowa Sura 12 har zuwa Sura 14. Karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cin gaba da Fitowa Sura 12 har zuwa 14. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan ƙarshen makon aiki, wato Juma'a. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
The grace of God